A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafarra'a minhu jami'i wa ala alihi qadarihi wal miqdaril azim. Shahanai da ainihin malamai da sharifa al'umma na baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da ƙaramin bidiyo akan maganin sanyi da za mu nuna da ake yi da man ayu da kuma ƙashin ayu da kashin ayu duka. Insha Allahu idan mahaɗaɗin ake nema to za a iya tuntuɓar mu bi'iznillahi ta'ala, za a samu, domin muna samo man ayu mai kyan shi. In ma zallan man ayun ɗin ne ake so, in ma ƙashin ne, in ma kashin ne, duka bi'iznillahi ta'ala ana samu a wajen mu. In ma naman ayu ɗin ne, bi'iznillahi ta'ala, in ma gaban ayun duka ana samu a wajen mu insha Allahu ta'ala. To bari za mu shiga ainihin cikin bidiyon. Yawa ƴan uwa, ga nan kayayyakin nan kuna gani insha Allahu ta'ala. Kun ga wannan man ayu ne da muke zuba shi a kwalaben fiya-fiya, muna ainihin fansar da shi ₦1,000 insha Allahu. Kun ga shi ne da yawa a cikin roban nan insha Allahu. Man ayu ne mai kyau sosai insha Allahu ta'ala. Kun gan su, wannan muna sayar da shi ₦1,000 man ayu ɗin kenan. Sannan akwai kuma ga ƙashin ayu ɗin nan a cikin nan. Kun gan su, suma muna sayar da su kowanne ɗaya ₦1,500. Ya zallan ƙashin ayu mai kyau kenan na asali, kun gan sa. Lalle insha Allahu shi ne ƙashin ayu. To akwai ƴan gaban ayu ma da aka ɗan yayyanka shi. Bari mu nuna muku samfur nashi shi ma. Muna saida shi haka insha Allahu, kun gan su. Wannan gaban ayu ne insha Allahu ta'ala. Lallai ko wannan gaban ayu ne mai kyau. Sannan idan babba ɗaya ake so na man ayu ɗin, gashi nan duka muna akwai sa insha Allahu. Kun ga akwai shi. Ya kai babba uku yanzu haka a wajen mu insha Allahu, kun gan su. Lallai kuwa insha Allahu ta'ala magani ne mai ƙarfi. To yanda ake maganin sanyi shine za ka samu wannan ƙashin guda ɗaya haka, sai ka ƙona shi. Idan ka ƙona tokan, ko in ce gawayin, sai ka daka shi yayi laushi. To wasu suna haɗawa har da kashin ayu ɗin, kun ga ga nan kashin nan insha Allahu. To sai a ɗan haɗa shi a ƙona, a ɗebi tokan. Tokan ɗin in an haɗa sai a kwaɓa shi da wannan man ayu, sai ana shafawa. To wallahi yana da mugun ƙarfi. Na maganin sanyi in dai na jiki kowane iri ne, na baka kwana 3. Yau ka shafa, gobe ka shafa, jibi ka shafa, za ka rabu da shi. Bi'iznillahi ta'ala yana da ƙarfi sosai. Ga kuma maza masu raunin gaba da ƙanƙancewansa da rashin ƙarfi, to idan suka sayi gaban ayu kaman guda bakwai, yanka-yanka bakwai, suka haɗa suka dafa shi da kayan yaji haka, irin kayan miya ma na yaji, aka dafa ma shi ya dafu sosai, ka zauna ka ci kai kaɗai guda bakwai ɗin, ka shanye romon amma a zuba da man ayun a ciki. To lallai za ka sha mamakin gaske. Wallahi za ka ga yanda shi al'auran zai gyaru, ya miƙe, ya yi kuma ƙarfi, kuma wasu matsalolin jikinsa gaba ɗaya a rabu da su bi'iznillahi ta'ala. Lallai yana da matuƙar kyau da amfani ga duk wanda yake da buƙata zai iya tuntuɓan mu bi'iznillahi ta'ala. Kuma bayan haka akwai dai ababai da yawa insha Allahu na mata, kaman shi wannan turaren al'ajabi. Bismillahi, turaren al'ajabi na mata wanda ya shahara wajen juyo da hankalin mace da mallakan mace. Na'am, afuwa, juyo da hankalin namiji dai da mallakansa. Shafawa mata suke yi a jiki da kuma tufafi. To namijin yana jin ƙamshin, yana janyo hankalinsa da kuma mallakansa.
Wallahi yana da ƙarfi sosai wannan insha Allahu ta'ala. Kun gansu, to su ma akwai su da yawa. Eh, bi iznillahi ta'ala akwai su da dama ire-iren su. To a nan ‘yan uwa za mu dakata, sai kuma kun sake jin mu insha Allahu za mu dinga kawo ababen da aka samu domin taimakon ‘yan uwa al'umma na baki ɗaya. Masha Allah.